Alaikum assalam.
Asabai ne.
Yaya?
Asabai ne.
Eh, ya to, ya to?
Ina.
Ya kai to.
Da ƙyar muka rabu da shi, wallahi ba zai zo ba. Abin da ya faɗan kenan. Kuma bayan ƙarfin jikinsa akwai na talauci. Na fuskanci gaba ɗaya rayuwar wannan bawan Allah ba za ta amfani shi ba, ba za kuma ta amfani kansa ba.
Wato ni ban taɓa ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. Ko da ke ba mamaki. Amma me shawara?
Ni abin da kawai na hango ranka daɗe.
Eh.
Tunda dai kai ne mai garin garin nan.
Eh.
Ka taimaka wa matan da ɗan wani abu ko jari ka ba su. Kaga ba ruwansu da shi, duk bulkariyar da zai je yi.
Eh, to wannan ka zo da gaskiya, ka zo da zance gaskiya. Ka san shi talauci, kaga talauci ikan sa kai watsi da imaninka.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ikan sa kai kundin bala ka faɗa harkar da babu ruwanka.
Gaskiya ne.
Talauci kan sa ka yanke hukunci akan abin da baka da masaniya a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Talauci ba abin da ba zai sa ba.
Da san zuciya.
Talauci duk ba abin da zai sa ka san zuciya, zai sa ka yadi imaninka, zai sa ka bata da yan uwanka.
Ai ya nuna Ya nuna bai da imanin.
Ka fahimce ni ai. Babban wato shi sa annabi ya gaskiya.
Gaskiya.
Da yake cewa ka nemi tsari da talauci.
Wannan gaskiya ne.
In baka nemi tsari da talauci ba, to talauci sai ya sa ka rana tsaka a kawo maka zancen wani abu ko ka jiyo labarin za a yi wani abu Dan ci gaban al'umma.
dan ci gaban al'umma.
Amma kai kuma saboda tsabar talauci da ake cinka a cikin zuciya, sai ka ce abin nan kai baka yadda a yi shi ba.
Ya kore imani.
Ina fata ka To amma shawarar taka ta yi.
Wannan wallahi gaskiya.
Yanzu insha Allah zan yi ƙoƙari. Ba ma wayannan matan ba, duk sauran matan da suke garin nan waɗanda mazajen su ba su taimaka musu, masu marayu, zan yi ƙoƙari in samu shi ciyaman, a samu ɗan wani jari a dandankawa kowannen su, sai a samu sauƙi.
a ba su, To sai roƙo guda ɗaya.
Eh.
A samu ranka ya daɗe a gidan mahaukata saboda irin sa Jafaru. Ni kaɗai na ga me na gani.
A'a, ba gidan ba hauka, talauci. Da rigarka da wandonka da hularka, talauci na afka maka da sai ka watsar. Za a yi gini ka ce bakar a yi.
Saboda iskanci.
Abba.
Allah ya raba mu da herrin su ne.
Lafiya? Jafar ne ya mutu? Haɗari ko me? Me faru?
Abba, saki na yayi.
Saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, aikin ga irin abubuwan da muke ta faɗa miki. Babu yadda ban yi da ke ba ki kiyayi yaron nan. Amma kika nace, kika nace kai da fata dole sai shi ke so ki aura. Tun kafin ai auren nan kin san irin ɗabi'un yaron nan. A garin nan kaf babu wanda ke ɗaga wani ƙafa. A garin nan kaf bai ɗaga wa kowa ƙafa. Duk abin da ya saro ya tunkaro gabansa sai ya yi shi. Kai hatta iyayensa ba faɗa masa yana ji ba. A'a, kawai dan dai kaki.
Abba, ba ni na miji laifi ba ba. Amarya ta ce ta mishi laifi, shine ya dinga dukanta, sai na kai karan shi wurin mai gari.
Sannan ki ce ba ke kika masa laifi ba? Mai gari bai da iyaye ne, me yasa kike ƙara gurin iyayensa ba? Tashi ki shiga ciki. Ke wani, what nonsense is this?
Lafiya? Me haka lafiya?
Umma, Jafar ya sake ni.
Ya sake ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar ya sake ki. Shikenan an yi an gama. Kin ga abin da nake ta gaya miki ko? Kin ga irin ta ai.
Wai kawai saboda mun kai kararsa gurin mai gari ya mana duka.
To me dalilin kai shi kara wajen mai gari da kuka yi? Me yasa kuka kai shi kara wajen mai gari?
Baya bani abinci.
To ba haka kun ga miki tun ki aure shi ba kenan kika ki?
Abin da fa na gaya miki na gidan nan fa kika iya gane magana ta. To gashi yanzu kin ga abin da ya same ki.
Ni wallahi ina son sa.
Har yanzu shi kike yi?
To ba za ki ce ya shiga daki ba.
Ni zan ce ki shiga ɗaki? Zauna a nan ki gama kukan sannan ki shiga ɗaki. Sai na gaya miki tukunna sannan zaki. Kin ga irin ta ai abin da ake gaya muku. Kai ta gaya wa yaro magana ba zai ji ba. To ga sakamakon nan ai kin gani. Jafaru.
Mai gari, na kawo maka ƙaran mijina ne.
Me ya faru?
Saboda ni kawai baya so nake a raba auren nan, bana son sa a raba auren nan.
Subhanallahi. Subhanallahi. A matsayinsa na mai unguwa wanda hakkin mazauna unguwarsa yake kansa, ki ce kuma so kike a raba auren ki ne.
Gwara a raba.
Yanzu dan Allah da annabi mai unguwa kana da wannan girma a kanka kuma kai haka.
To Allah taimake ka.
Eh.
A ce a raba auren nan ko?
Eh.
Ba wani ya ce a raba ba.
Eh.
To ai sai ka tambaye ta me dalilin da yasa take so a raba wannan auren, ba wai ni ba.
Eh, to ke me dalilin ki na?
Saboda kullum da rana ba shi da aiki sai dai yayi bacci. Sai bacci, dare ma bacci yake, baya tsinana komai sai bacci. Ba ci ba sha, sai dai yayi ta bacci, ba zai fita ya nema ba.
Mai unguwa me da Allah saboda annabi. Hakkin da aka ɗora maka na talakawanka a ce baka da aiki sai bacci, haba mai unguwa. Kana matsayin mai unguwa a unguwarka. To me amfanin mulkin da aka baka?
Allah taimake ka.
Me dalilin haka?
Ka san dai ci. Ci dai. To yadda lafiya ake ci ko?
Eh, to gaskiya ne.
To ballantana kuma a ce wai za ka fito waje ko ka zo wajen talakawanka ko kuma ka fito waje wajen mutanenka, dole ka da lafiya za ka fito ka yi musu bayani yadda za su fuskanci ka ko wani abu.
Eh, to gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
To wannan dalilin baccin nawa, Allah taimake ka. Ba wani abu ne, wata lalura ce wacce Allah ya jarabce ni da ita a cikin cikina.
Kuma wani barcin ki ne
Ƙwarai kuwa.
ka tabbatar ina yake?
Ai ba abu ne.
Gani nan.
A matsayina na dagaci wanda shi wannan a ƙarƙashi na yake. To na roƙe ki ki bani nan da sati 2 matsalar da kike faɗi za ta kau.
To shikenan mai gari.
Wannan al'amari ita ita ki.
Shikenan, to na gode.
Ita ita ki. Ita ki.
Na gode. Sai an jima.
Ta je ki madalla. Yanzu saboda Allah mai unguwa ka san akwai wannan matsalar. Ai sai kam shi yasa kake canjawa. Yau a ganka yaro, yau gobe a ganka tsoho, jibi a ganka ga ka nan dai. Shi ba su ruwa abin da yanzu ba na mantawa lokacin na aikin soja. Kwamandan mu wani ba su ya fito masa mun tafi yaƙin Bama. Kaga haka ba su ɗin nan ya fito masa zangangan. In ya hau igwa to basir nan yake masa wagi.
A kansa yake zama.
A kansa yake zama, wagi yake masa.
Mai zuwa masallaci akan kari zan rinka ɗana shi. In dai juma'a ta mutum yana son zuwa masallaci zan ke ɗana ku kaji mu je tafa an zo yanzu. Yanzu abin da za mu yi da kai shikenan ku je gida.
Wallahi na ji daɗin ganin ka.
A lafiya kalau, muna lafiya.
Na gaji.
Ya himma, ya mutari.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Da Allah in kin je ki ce ina gaishe shi. Madalla.
Ɗan tsaya mana.
Na'am.
Wallahi gaskiya.
Kai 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 kallo. Ina ji. Lafiya?
Wallahi gaskiya.
Ki bayani ba.
Gaskiya duk cikin ƙauyen nan ba ɗa namijin da zuciyata ta kwanta kuma hankali na ya kwanta yi min gaskiya face kai.
Mm. Mm.
Ina bala'in son ka amma
To, alhamdulillah na gode yarinya.
ka taimaka ka taimaka ka aure ni.
Allah yi miki albarka, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Shi komai na rayuwar duniya mutum in zai yi shi ya sa isa ikilasi kuma da kyakkyawar niyya. Magana ta Allah, in zo in ce ina son ki kuma ba na son ki, in zo in yaudare ki in ɓata miki lokaci in ɓata wa kaina lokaci. In na ce ina son ki yanzu na yi ƙarya, saboda ina da abubuwa a gabana na rayuwa kan ɗora wa kaina nauyi. In jima da ɗawainiyar yara yanzu. Ba wai haihuwar 'ya'yan ba, a'a, tarbiyyantar da su shine aiki. Kar mu zo mu ta haihuwar 'ya'ya muna zubar da su uwa shanu, yasa kika ga nakan takaita. Madalla, a gaida manya.
Taimaka ka aure ni ko a ta ukun ma ni zan iya zuwa.
To na gode, gaskiya ba zan iya ba kan ɗora kaina ƙarya. Eh, ƙwarai kuwa.
Haka ka ce?
Rayuwa kenan. Kai, abin da yasa kuka ga ina kwaɓakku, ku ɗaga kanku, ku ɗaga kanku ku kalli duniya. Abin da yasa kuka ga ina kwaɓakku, kar ku riƙa yadda da abu mutane suna zance kuna ji. A haka yaro yake koya tsegumi. Ku Girma ku riƙa koyar tsegumi, kar ku yarda da tsegumi. Allah.